Zarar masoya biyu sun yi aure, soyayyansu na raguwa, amma tamu soyayyan kullum karuwa take yi.
Dan Allah ka gaya min. Ko dai kai aure ne ban sani ba.
Kin ga ba magana wata ƴar mace.
Ƙarya kake wallahi. Na fi kowa sanin ka. Na san cewa tabbas akwai maganar iya mace a wannan lamarin.
Dole je saba kaina mafita.
Mako ce da ka liƙe mata ka aure ta kafin hankalinka ya kwanta. To kina dafa mana abin da ka fi so a duniya. Love you.
Gaskiya ce a
Kana so na Abubakar domin kullum faɗa min kake kana so.
A ga kenan ba na son ki, ba na son ki, sai na nake so.
Sai ba nan kuma.
Akwai gwalagwalai, akwai naira, akwai dala.
Ai in dai ɓarawo ya cika ɓarawo, to da kansa yake zaƙulo inda kuɗi.
Ka kawo su gidan da musu su kashe ni kenan ko?
Ke ma da baki kasance mace mai wawanci da rashin ilimi ba, da ban kasance a cikin wannan halin ba.
Ya ɓarawo budurwa ta taɓa haɗa ka da shi?
Ƙwarai da gaske, san wata wadda kake ta magana kai ba. Wace yarinya? Baka isa ka ce baka san Hauwa.
Ko na irin matsiyata ne ko?
Daman ke kika samu kai losing ɗin abu biyu a lokaci ɗaya.
Karya mai bin mazajen mutane lungu-lungu, sako-sako.
Lallai kin cika mara mutunci.
Kina tunanin cewa Abubakar son ki yake?
Kishi kike yi da ni dan kin ga ni yake so yanzu ba ke.
Ke munafuka annamimiya, shedaniya mai raba auren sunna.
Wannan na neman wannan, wancan na neman wancan. Na gaji.
Ana son dole ne, ana son yin dole ne.
Inda zaka je.
Har 12n dare yake kaiwa a gidana muna hira. Kina wari.
Gobaran cikin gida.
You're under arrest. Don girman Allah baba ka yi haƙuri.
Ba dama ita.
Baba don Allah ka yi haƙuri.
Ba dama.
Akwai wanda ya saka irin wannan rigar naka sak. Akwai wanda ya zo a riganka ne ko kuma dai ya abin yake?
Shi ne ce in bashi nawa idan sun zo asibiti in zai faɗa masa zai bani. Shi ne haiban 5,000.
Amma dai baba a wannan zamanin ko da dai mutum nawa zai baka, ka ba mutum rigar sawarka baka san me zai je yi da shi ba, zai iya saka a wahala.
Wallahi ta wani lokacin nake kan tsaya nan ko 1,000 ba samu, amma 5,000 ban kuma ni kuma dole ka ba tunda zaman nan ba samu 5,000 haka ba ne.
Malam, a ina ake shiga motan Kaduna? Suleiman? Hello Suleiman. A ina ka shiga? Ina ta neman ka Suleiman, ina ka shiga? Haba kai kuwa, haba Suleiman. Na yi ta kiran wayanka, na kira, na kira baya tafiya.
Sani, ka san lokaci yayi da ya kamata in karɓi kuɗin.
Yanzu abin da za a yi shine, dakata. Zan faɗa maka nawa za ka ɗauka, sai ka tura maka account, sai ka tura maka sauran a cikin account ɗina.
A'a Suleiman, ina ka taɓa ganin irin wa'innan maƙudan kuɗin an ba da su babu shaidu? Ai kai ka san baran taɓa ba wa'innan kuɗin babu shaida ba.
Wannan wace irin magana ce, Sani? Lokacin da na baka kuɗin ni akwai shaidu ne a gurin?
A'a Suleiman, kai ma lokacin da ka bani kuɗin nan kuskure kai. Idan da ni macuci ne, da ka rasa su kenan.
Ok, na ji. Yanzu kana ta iya ne a cikin Bauchi? Kawai ka gaya min.
Lala Suleiman, ɗan dakata. Ga wani kira yana shigowa, barin ansa. Zan kira ka. Lala malam, a cikin nan garin wani anguwa ne yafi popular? Reinsurance. Hello, Suleiman. Yawwa. Gobe ina so mu haɗu da kai ƙarfe 4 a Reinsurance House. Saboda mu baka kuɗin nan hannu da hannu.
Ok, to shikenan, shikenan, kar ka damu. In na shigo zan neme ka. Shikenan, sai na zo.
Malam, na fasa zuwa tasha. Da Allah ina so ka kai ni reinsurance ɗin nan ga gurin. Yawwa, ai tun da ka sa na wahala, wallahi ni ma sai na wahalar da kai. Sai ka ɗanɗana abu ne na ɗanɗana. Mu je malam.
Same ku lafiya? To, alhamdulillah.
To, na zo ne dama akan maganan da marigayi ya bar wasiya akan maganan aurenmu da Nadiya.
Haka ne, ƙwarai da gaske ya sanar da ni tun ina Kaduna kan Allah ya ma rasuwa. Domin ni ka san a Kaduna nake aiki, ina gadi gidan wani mai gidana. To, ni nawa ai sai dai in yi fatan alkhairi ne kuma murna. Domin kawai abin da ya rage min na cika wasu mamaci.
Haka ne.
Dan ya bar min wasiya.
To, Allah ya saka da alkhairi. Ka san gwanda a yi abin da wuri saboda na lura a rayuwar Nadiya yana cikin hatsari a kowane suke bibiyanta don su hallaka ta.
To, in Allah yadda Allah ba zai ba su iko ba. Kuma wannan al'amari ina muku addu'a in an yi auren nan Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin. Amin, na gode. Allah ya ƙara girma.
Haba baba, ya kamata ka yi bincike a kansa kafin ka ba shi aure na.
Haka ne Nadiya, amma ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Domin mahaifinki ya bar wasiya kuma ya sanar da ni. In ban yadda na cika wa mahaifinki burinsa ba, ni kaina Allah zai tambaye ni. Don haka ina roƙonki da ki yi haƙuri da ni da ke mu cika wa mahaifinki burinsa. Tunda ya ce a ba da ke gashi, ya riga ya bayar da aurenki. Don haka ba wani bincike da zan yi. Mahaifinki da ya amince ya riga ya gama bincike a kansa.
Shi kenan baba, na ji zan aure shi don muku biyayya, amma ba don ina son auren shi ba. Zan muku biyayya in aure shi kuma zan zauna da shi.
To alhamdulillahi, ki yi haƙuri duk da ba kya son, amma tunda za ki mana biyayyan ba komai. Allah ya miki albarka, Allah kuma ya ba ku zaman lafiya.
What? Nadia. Ki san me yake faɗa kuwa? Ki san wane ne Alhaji Zanna yake so ki aure da shi?
To anti, yaya zan yi? Kaddara ta riga fata, kuma ina ga kaman auren ya fi. Ni dai kawai ki taya ni da addu'a.
Haka ne maganar ki. Ba abin da ya fi aure daraja. Amma shikenan, ina miki fatan alheri. Kuma Allah ya sanya alkhairi a auren naku. Amma ko da wasa kika ji akwai wata matsala, ki ƙoƙarin sanar da ni da wuri. Zan baki lambar waya ta kafin mu rabu.
To na gode anti.
Me yasa ka bari jami'an tsaro suka gane har gidan da kake zama?
Malam, kai kuma waye?
Na san baka sani ba. Sunana Ɗan Ali. Ni jami'in tsaro ne na farin kaya. Ni ne wadda kwanakin baya Oga Dawaki ya bani waya, muka yi waya da kai har na bada sako aka kama ka. Sannan ni yaron Oga Dawaki ne wanda ya ɗaure maka gindi kai operation na cikin sirri.
Amma ya aka yi kasan dan zo nan? Domin Oga bai kira ni ya ce min za mu haɗu da kaya nan wurin ba.
Eh, ai ba zai sanar da kai ba, domin haka tsarin aikin mu yake. Don haka kar ka yi mamaki, domin yanzu na kasance tamkar inuwarka ne. Ya kamata ka ƙara ɓoye kanka ma jami'an tsaro, domin suna dab da sanin abubuwan da kake aikatawa. Yanzu haka hotunan ɓata garin da ka kashe an kawo su har gaban mai gida.
Haka ne. Ni ma na yi mamakin yadda 'yar sandan nan ta je har gidana ta yi bincike. Ta gano da na je hotunan nan.
Amma kar ka damu, za mu san yadda za mu yi.
Sai dai yallaɓai, daman ina shirin zan kira mai gida in sanar da shi. Akwai wata babban matsala da take ƙoƙarin kunno kai.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Domin akwai wani babban ɗan ta'adda da ya bayyana bayan Alhaji Zanna. Sunansa Madugu, wanda har yanzu ba wanda ya san shi, sai dai sunansa kawai ake ji.
Madugu kuma? Lalle za mu nemi ƙarin bayani a kansa. Adam, mai gida yana son fitowa siyasa a nan gaba bayan ya yi ritaya a aikin gwamnati. Don haka duk wani sharan da zai tsaya a gaban mai gida ya bashi matsala, ni kuma zan sa tsintsiya in share shi.
Ke ko me haɗa ki da yaran Alhaji Zanna?
Ba yaran Alhaji Zanna ba ne, yaran wani babban hatsabibi ne sunansa Madugu.
Adam, mai gida yana son fitowa siyasa a nan gaba bayan ya yi ritaya a aikin gwamnati. Don haka duk wani sharan da zai tsaya a gaban mai gida ya bashi matsala, ni kuma zan sa tsintsiya in share, ni kuma zan sa tsintsiya in share shi.
Farida, ya na ganki ke kaɗai, ina abokiyar tafiya taki, ƙanwar taki?
Ai wallahi ranki daɗe, in gaya miki aurenta ya zo. Yanzu satinta guda kenan da komawa. Shine aka turo min Halima ƙanwanta.
Amma da har yanzu ban ƙara haɗuwa da Adam ba ko?
Wallahi mun sake haɗuwa da shi. Shine ma ya gama ma a bakin hanya ma ya tsaya. A lokacin ma muna shirin kiran ki kenan, sai ga wasu 'yan daba kawai suka far mana, in gaya miki. Adam ɗin ne ma ya cece mu a lokacin.
Tabbas haka ne, domin gaskiya da baya gurin, da bamu san me zai same mu ba, ranki ya daɗe.
Farida, Adam ba kan daidai yake ba. Domin babu wani hukunci da aka ce mutum ya yanke hukunci da kansa. Da shi yanzu ba hukuma bane ba.
Anti, a garin ceton rayuwarmu, shi ma ya so ya rasa tasa rayuwa. Domin ma har sun ji masa ciwo a hannunsa.
Dama dalilin da ya kai Adam asibiti kenan? Lallai yanzu ne tabbatar da cewa shi ne ya je asibitin.
Eh, gaskiya da ke kasan aikin dare nake yi. Ina ajiye keken ne a wani lungu a ta can. Eh, amma ba wani matsala. Yawa, ga kuɗin balance ɗinka. Eh, wannan kuma da Allah ina so ka kai wa iyalaina, kuma ka gaya musu in Allah yadda jibi zan.
Wai me kake nufi ne? Ka kira ni tun ɗazu. Gashi kuma na zo. Amma ka ajiye ni kana ta wani kame kame. Wai me yake faruwa ne wai?
Amma Suleiman, kai ma kana da laifi.
Na me kenan?
Na yi ta kiran wayanka tun kafin na haɗu da su, tun ina Kaduna baka ɗauki wayana ba. Da a ce ka ɗauki wayana, da an gama komai.
Kaga, ko su waye ne bana son ji. Kai kama nuna musu na rantse da Allah ko su waye sai na karɓi hakkina. Sani, ya zaka ma haka? A ina ka san waɗannan?
Yalla boy, wallahi har na kama hanya na hau mashin za a kai ni tasha. Wallahi tallahi shine na dawo.
Tun lokacin da muka kai ka wajen gari muka ajiye ka, daga lokacin da sa a bibiye ka, tashar da zaka je ka shiga mota ma, duk na baza mutane na. Na gaya musu cewa duk motan da ka shiga su bibiye ka har sai sun ga ka kai ƙarshen barin garin nan. Sai dai an ce min an ga ka tsaya a kusa da mai mashin kana waya, amma ba a san da waye kake waya ba.
Yalla boy, wallahi na yi waya. Na yi waya kuma Suleiman ne ya kira ni.
Suleiman? Yaushe ya ce maka zai zo?
Ya ce min za mu haɗu da shi gobe a nan wajen. Da ƙarfe 4 za mu haɗu da shi a nan gurin, yalla boy. Dan Allah, dan Annabi kamar rai.
Ya za ka mu haka? Haka muka yi da kai?
Yallaɓai, wani tsohon jami'in ɗan sandan shi ne yake wannan kashe-kashen. Domin akwai wata wacce ya makantar da ita, ita ma ta ba da shaidan haka a kansa. Ai ranka ya daɗe, akwai sakaci na manyanmu, inda a ce a yau za a ba da odan cewa kai ya kwana a duniya, da a yau ɗin nan za a kashe shi.
Hayaki, wannan yarinyar ita ce yarinyar da ta sa aka kashe su Sarka. Mu jefa ta a gaban mota, su Kaca suna ciki. Shiga mana!
Haka kake bibiyar rayuwata?
Ki min shiru! Ke ce da kike bibiya ta tunda ke ce kika zo da nake.
Bawan Allah, wai kai waye ne? Don Allah ka mun bayani, kai mutumin kirki ne ko na banza? Na kasa gane kai waye.
Ni mutumin banza ne, makashin mutane.
Ban yarda ba. Da yanda kake faɗa haka ne, da iya haɗuwan da muka yi da kai ni ma da yanzu ka kashe ni.
Ke ma zan kashe ki, amma idan kika ci gaba da min irin waɗannan tambayoyin.
Na san cewa shi ne wannan kisan kan. Kuma ke ma yanzu haka shi kike nema. Amma me ye dalilin zuwan ki nan? Me ya kawo ki nan? Duk garin da babu wanda ya isa ya wannan kisan kan in ba shi ba. Amma me ye dalilin kashe su?
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati.
Ke da gani ke munafuka ne.
Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi? Za ki gana da ubangijinki.
Zan tura ka kasuwa yau ka je ka tada bom.
Zan bari ya kasuwar ta cika ɗib da mutane. Zan tayar da bom.
Ina jami'in Red Cross ɗin da aka kama da kuma sauran 'yan mata?
Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka kashe ni.
Shirya, yanzu na za mu fita.
Mu roki Allah ya ba mu damina mai albarka.
Yana da kyau mutanen gari su cire idonsu akan abin da ba ruwansu. Wannan sako ne daga littafi mai tsarki.
Haka yake.
Da yaushe ne ma kace suka shigo?
Ta wace hanya?
Kar ka zaɓe ni a matsayin wanda za ka aura.